Kallon mu, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkanku da sake kasance da mu a cikin shirin na labaran Kwankwasiya tare da ni Abbas Adam Abbas, sai abokin aiki na Umar Eldaneji. Yanzu ga kanin labaran. Alhaji Umar Haruna Doguwa ya yi kira ga uwar jam'iyyar PDP ta ƙasa da ta baiwa Injiniyar Rabi'u Musa Kwankwaso takarar shugabancin ƙasar nan. Kaftin Muhammad Mahi Sunusi, matashin da gidauniyar Kwankwasiya ta ɗauki nauyin karatun shi a gwamnatin Injiniyar Rabi'u Musa Kwankwaso ta gabata, ya gina masallaci a ƙaramar hukumar ta Sumaila. Allah ya yi wa Injiniya Bako Sarai rasuwa a ranar Alhamis 4 ga watan Janairun da ta gabata. Nasir Salisu Zango ya bayyana Barista MB Shehu a matsayin wanda ya cancanci yaban alƙalaminsa. Babu ɗan siyasar da ya kai Injiniyar Rabi'u Musa Kwankwaso jajircewa da nagarta, in ji Yusuf Ɗan Kanjiba. Waɗannan da sauran batutuwa irin na labaran Kwankwasiya za su zo muku. Wani matashi da Injiniyar Rabi'u Musa Kwankwaso ya karatun tuƙin jirgin sama, wato Kaftin Muhammad Sunusi Mahi, ya gina masallaci tare da tallafa marasa ƙarfi da ma ɗalibai a ƙaramar hukumar ta Sumaila. Hakan ya kasance abin alfahari ga 'yan wannan ƙaramar hukuma ta Sumaila. Sai dai a nashi ɓangaren, matashin ya bayyana hakan a matsayin koyi da ayyuka irin na Injiniyar Rabi'u Musa Kwankwaso. Nasir Salisu Zango ya wallafa wani rubutu na yabawa ga Barista MB Shehu a shafinsa na sada zumunta, wato Facebook. A cewar Nasir Salisu Zangon, ya yi hakan ne don nuna farin cikinsa bisa jajircewar MB Shehu da ya gani wajen taimakawa ɗalibai da biya musu kuɗin makaranta ba tare da nuna gazawa ba. Sai dai a nashi ɓangaren, Barista MB Shehu ya bayyana hakan a matsayin koyi da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da ayyukan da yake wajen ciyar da harkar ilimin ƙasar nan gaba. Daga jihar Jigawa kuwa, Hungaru ya kira ga magoya bayan ɗariƙar Kwankwasiya da ma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da su zage dantse domin tunkarar nasara a zaɓen 2023.
A ranar 4 ga watan Janairun da ta gabata ne dai Allah ya karɓi ran Injiniya Bako Sarai, wanda ya kasance tsohon ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Dawakin Kudu da Warawa. Al'ummar musulmai da magoya bayan ɗariƙar Kwankwasiya sun nuna alhininsa bisa wannan rashi da kuma yin addu'o'in Allah ya ji ƙanshi ya kai rahama kabarinsa, amin. Comrade Yusuf Ɗan Kanjiba, coordinator Kwankwasiya Reporters na Arewa maso yammacin Najeriya, kuma shugaban sashen shirye-shirye na Kwankwasiya Reporters na ƙasa, ya yi kira ga al'ummar Najeriya da su cire duk wani son rai ko son zuciya su mara wa Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a kakar zaɓen shekarar 2023. Yanzu sai fanninmu na ababen tarihi. A ranar 6 ga watan Janairu na shekarar 2015, Jami'ar Babcock da ke jihar Abeokuta ta ba Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso digirin digirgir bisa jajircewarsa wajen ciyar da harkar ilimin ƙasar nan gaba. Daga watan Janairu na shekarar 2018, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya kai ziyara jihar Ogun, inda ya samu tarba daga ɗan takarar gwamnan jihar na jam'iyyar PDP, Sanato Adeleke, da sauran magoya bayan ɗariƙar Kwankwasiya ta wannan jihar.
Za a cashe idan sun ƙyale wutar, akwai ganga ko babu wutar, mu kunna inji da nishaɗi har miyo murna. Kasan ɗan Kwankwasiya akwai cire tension, bashi sanyanga. Mai nema ne a koda yaushe da sana'a ai dabara ce.
Gaba dai gaba dai aƙida ce, saƙon barka da sallah ne. Abba Kabiru Yusuf da Kwankwaso ai tafiyar amana ce.
Mu ci shinkafa da nama, mu sha madara da yagwat mu sare.
To, duka duka iya labarin da zamu iya kawo muku kenan a cikin shirin na wannan rana. A madadin ni Abbas Adam Abbas, sai abokin aiki Umar El Daneji, muke cewa kusan cikin ƙoshin lafiya, sai wani makon Allah ya sada mu da alkhairinsa. Amin summa amin.